A nan ne gwamnatin Najeriya shekaru aru ta yi maganar kafa babban tashar samar da wuta ta lantarki ta megawatt 3,050 da ake kira Mambila Hydroelectric Power Project. A ranar 12 ga watan Afrilun shekarar 2007, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Chief Olusegun Obasanjo a nan wajen a wannan garin na Gembu da ke jihar Taraba, arewa maso gabashin Najeriya, ya ƙaddamar da tashar samar da wutar lantarki ta Mambila. Nan inda nake tsaye bayana da kuke gani ofisoshi ne da aka gina domin ajiye ma'aikata da za su yi aikin tashar samar da wuta da kuma ajiye kayayyakinsu. Kuma nan inda nake muku magana a cikin garin Gembu yake, tsakanin shi da ainihin inda za a kafa tashar da ake sa ran ta samar da wutar lantarki megawatt 3,050 tafiya ce ta sa'a 6. Tafiya ce da babura ne kaɗai ke iya yin ta, kuma daga nan mun hau babura biyu domin cika burin namu na zuwa ƙauyen Tambi ko kuma Baru, inda nan ne ake sa ran kafa cibiyar tashar lantarki ta Mambila. Bana shekara 40 kenan da fara maganar wutar Mambila, kuma an yi ta amincewa da fitar da maƙudan kuɗaɗe cikin kasafin kuɗin shekaru da suka gabata domin wannan aikin, wanda aka ƙiyasta zai ci dala biliyan 5.8. A haka dai muka yi ta hawa da sauka kan tsaunuka masu duhun gaske. Baburanmu na ta maƙalewa, muna sauka muna sake hawa saboda sarƙaƙiyar wannan hanyar. Daga nan wajen dai tafiyar babur ta ƙare, sai kuma abin da ƙafa ta yi. Wannan tafiya ce mai matuƙar wahala, sai da muka yi tafiyar ƙafa ta sama da sa'a ɗaya bayan tafiyar sa'a 5 da muka yi da babura masu ƙafa biyu. Kamar yadda kuke gani, wani waje sai an sunkuya, wani waje sai an matsa gefen hannun dama ko hagu saboda babu hanya. To wannan shine babban tsauni na Tambi, kuma nan shine kogi da ake kira Tambi Waterfalls. A nan ne gwamnatin Najeriya shekaru aru ta yi maganar kafa babban tashar samar da wuta ta lantarki ta megawatt 3,050 da ake kira Mambila Hydroelectric Power Project. An shafe shekara 40 da fara maganar kafa wannan tashar wutar lantarki a wannan wuri. Ga mazauna wannan yankin dai da aka ware miliyoyin nairori cikin kasafin kuɗi domin biyan su diya kamun ai aikin na wutar Mambila, jira ce ta same su ta shekaru aru.
Sunana Sa'idu, ba mu ga wuta ba, ba mu ga komi a aikin na dam ɗin Mambila ba, ba su kawo kayan aiki ba kuma ba mu gansu ba.
Ba su taɓa maganar ba mu kuɗin diya ba, sun jima suna ta maganar za su yi aikin wuta, za su yi aikin wuta, to amma aikin bai yiwu ba. Tun a zamanin Obasanjo suka zo su ɗaya, daga nan ba su sake zuwa ba.
Shin ko me gwamnatin jihar Taraba ta sani kan aikin wutar Mambila izuwa yanzu?
Har yanzu mu ba mu ga komai ba, ba na faɗa ba, ba na faɗa ba. Ana magana aikin dam, aikin dam. Kuma ba kun je ba, me kuka gani? Akwai abin da kuka gani ba? Ni ma in dai ka bar ni zan ce gara Obasanjo ma, lokacin Obasanjo ya je ya yi wani gini a Gembu cewa wannan gidaje ne in an fara inda 'yan dam ɗin za su zo su zanna kamar offices da sauransu. Amma tun lokacin ba komai, duk maganganun da ake yi nan mu kan ba mu ga komai ba.
Tunda nan ne cibiyar tashar samar da wutar lantarki ta Mambila da aka yi ta magana shekaru aru, tambayoyin da za su zo wa duk mai kallo su ne: shin a ina aka yi aikin? Yaushe aka yi aikin? Waye ya yi aikin? Ta ina aka bi da kaya da aka yi aikin? Amsoshin waɗannan tambayoyin hukumomi ne kaɗai za su ba da su.